Gata malam, barka da zuwa wannan fili mai albarka.
Allah barka ka dai, alhamdulillah.
Algata malam, dangane da falalar 10 farko na watan Zulhijja da irin alkhairan da yake ciki da abin da ake so musulmi ya yi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Dangane da tambaya akan kwana 10 na farko na watan Zulhijjati, dangane da musulunci ko muhimmancinsu. Da farko dai Ubangiji Subhanahu wata'ala karimi ne, mai falala ne, mai ni'ima ne, mai alheri ne, mai ihsani ne. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa bayinsa ni'ima iri daban-daban. Akwai ni'ima ta samarwa bayan da halitta babu ita a samar da ita. Akwai ni'ima ta bayan an samar da ita halittar kuma a lamunce mata abin da za ta rayu da shi. Sannan bayan wannan kuma akwai ni'ima ta a tsara wa mutum yadda zai mu'amala da wanda ya halicce shi Subhanahu wata'ala, da yadda zai mu'amala da kansa, da yadda zai mu'amala da al'ummar da yake raye da su da kuma halittun da yake raye da su. A wannan ne Allah Subhanahu wata'ala yake saukar da littafi, ya aiko da annabi daga cikin annabawa alaihimus salatu wassalamu su yi wa mutane bayani. To yanda Ubangiji yake a sunnarsa yana yin wannan, to har kuma sai aka zo kan khatimun nabiyyin wal mursalin alaihim wa alaihi afdalus salatu wa atammu taslim. To shi aikensa sai zama na magami ne, ya game duniyar gabaki ɗaya, kuma tun daga ranar da aka aiko shi har zuwa tashin alƙiyama. Sannan akwai alkhairai da Allah Subhanahu wata'ala ya kimsa ya cusa a cikin wannan addini. Saboda haka abin da ake kira da irin wannan ranaku na fahatu, kamar irin busowar iska ɗin nan, ana zaune ka ji sai iska sirr mai daɗi ta buso. To haka Allah yake yi a cikin shekara lokaci lokaci. A cikin watanni akwai Ramadanu da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa ake azumi a ciki. A cikinsa ya ware wa'yansu kwanaki 10 na ƙarshe wanda yake wa bayansa holi na alheri na falala wadda hankali ma ba zai iya wato tantance ta ba. Kuma a ciki ya ɓoye wani dare guda ɗaya, shine Lailatul Qadri, sai dai a tashi sai a yi ta yi don a dace da shi. To daga cikin wannan nafahatin nasa, wannan hurowar iska ta rahama, to akwai 10 na farkon watan Zulhijjati wanda Allah ya rantsuwa da su a cikin Suratul Fajri. To wayannan kwanaki 10 an samu daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma cewa manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce babu wa'yansu ranaku al'amalu salihu fiha ahabbu ilallahi min hazihil ayyam. Babu wa'yansu ranaku a tarihin duniya gabaki ɗaya wanda aiki nagari nagartacce ya fi soyuwa gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala fiye da wa'yannan kwanakin. Sai aka ce ana nufin 10 na Zulhijjati na farko. Sai sahabbai suka ji babban abu da Annabi alaihi ya faɗa. Shi kuma yin ɗigo anil hawa, baya faɗa son zuciya alaihi salam, saƙon da Allah ya aiko shi shi yake faɗa. Sai suka yi wuf suka tambaye shi, suka ce walal jihadu fi sabilillah. To sun san girman jihadi da alherin da yake ciki, ce har jihadi fi sabilillahi? Sai Annabi alaihi ya ce walal jihadu fi sabilillah, har jihadi fi sabilillahi. Sai ya togace ya ce sai dai rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, wanda ya fita da dukiyarsa gaba ɗaya ya tafi da ransa, sannan falam yarji bi shay'in min zalika ko min zalika bi shay'in, bai da komai daga ciki ba, ma'ana bai da ransa bai da dukiyarsa ba, shi kaɗai ne za a ce zai daidai da wannan ko ya fi wannan.
Amma in ba wannan ba, duk abin da za ka yi wa Allah, to ba za ka samu irin abin da za a samu a goman wannan na Zulhijjatu ba. Saboda haka wannan ya nuna mana wa'annan ranaku suna da alfarma. Saboda haka a cikinsu kuma akwai rana guda ɗaya wadda take a fili, ita ce ranar Arfa, wadda ita a fili take, an santa, za a je a tsaya Arfa, wanda suka je aikin hajji, wanda ba su je ba su kuma kowa ci ribar da zai samu a cikinta. To don haka waɗannan ranaku da suka zama goma masu tsananin albarka, duk wanda Allah ya sa yana da rai ya riske su, to sai ya ƙoƙari ya ci riba. To lokacin cin riban ne. Abubuwan da ake buƙata na ibada ga su nan ba su da iyaka. Daga ciki malamai sukan ce in mutum zai samu dama, zai iya azumtar su gaba ɗaya tun daga ranar 1 ga wata har zuwa 9, ya haɗe da azumin ranar Arfa, zai iya yin wannan. Sannan in ba zai iya ba, zai iya jefi jefi, shi ma zai iya. Sannan a ciki yawan sallah, mutum zai yawaita yin sujada, akwai alheri a cikin wannan. Mutum zai iya yawaita karanta Alƙur'ani, akwai alheri a cikin wannan. Mutum zai iya yawaita yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai alheri a cikin wannan. Mutum zai iya yawaita yin istighfari, akwai alheri cikin wannan. Mutum zai iya yawaita yin hailala, akwai alheri cikin wannan. Mutum zai iya yawaita yin sallah, zai iya yawaita yin sadaka, akwai alheri cikin wannan. Zai iya yin kyauta, akwai alheri cikin wannan. Zai iya yin taimako, akwai alheri cikin wannan. Sannan zai iya yin addu'o'i, lokacin karɓar addu'a ne, zai iya yin addu'a a gurin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ta samun cikakkiyar lafiya ta zuciya, wadda za a samu tsarki, dukkan wani lahani da wani sofa ne wanda yake wa mutum hijabi tsakaninsa da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya cire shi, cire wadda abun ba zai sake tohowa ba har abada. Za a yi wa zuri'a addu'a, za a yi wa magabata da suka riga mu gidan gaskiya, da iyaye da kakanni da masoya da malamai da almajirai da jikoki da surukai, duk lokacin yi musu addu'a ne wanda suke rayuwar barzahu. Sannan lokaci ne na yin addu'a ga wanda suke raye, cewa Allah ya shirye mu, ɗora mu kan tafarki madaidaici, ya ba mu lafiyar ƙirji, ya zama zukatanmu lafiyayyu ne, ya cika zukatanmu da ƙaunar Allah Subhanahu wa Ta'ala da ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya cika zukatanmu da san alkhairi akan bayin Allah Subhanahu wa Ta'ala. A roƙi Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala na lafiya ta gangar jiki, Allah ba mutum ƙoshin lafiya, ya ba shi cikakkiyar lafiya a mazauninsa na mutum, ya samu ya gama da duniya lafiya. Cututtuka da suke yin kan mai uwa da wabi, su ma a roƙi Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya yaye, ya tsare. Irin fuja'atun niƙima, mutum yana zaune bala'i ya faɗo masa, a nemi tsari a gurin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala daga wannan. A nemi Ubangiji ya buɗi na arziki, ya ta tuttuɗo shi, kuma tatacce wanda yake mai albarka, sannan kuma mai daɗi, sannan mai inuwa wadda ba ta hankaki, wadda kuma zai ci gaba da naso har zuwa jikan jika. Duk wannan lokacin na yin wannan addu'a ne. Samun kariya daga kowace irin musifa, ɗauri daga na duniya har na ƙiyama, mutum ya nemi tsari a gurin Allah, zama ba zai gamu da wannan ba. Sannan bala'o'i da suke samun mutane, ana ƙoƙari iyaye wanda yake da rai ya roƙa wa zuri'arsa. Wani abin da mutum yake ganinsa kamar sassauƙa sassauƙa ne, shi ma ana addu'a duk a kansa na rayuwa. Kamar irin wannan cututtuka da ake samu, a ce an haifi yaro da sikila ko da kaza, mutum ya roƙi Allah a irin jininsa, kada Allah ya jarrabe su da wannan, lokaci ne sai ya karɓa. Hatta naƙuda ɗin nan, akan yi wa 'ya'ya mata addu'a kar su dinga samun tangarɗa wajen naƙuda. A roƙi Allah ya raba su da uƙumu, rashin haihuwa, ko kuma wabi. Duk irin wayannan lokaci ne da ake yin addu'a da kuma rufin asiri, wanda Allah zai ba mutum cewa in ya baka rufin asirin, ko kai ka so ka tona baka isa ba wani ba. To wannan duk lokaci ne na irin wayannan abubuwan, da kuma samun ɗaukakar daraja, da samun yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala, da samun ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da neman tsari a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala daga su'ul khatima, mummunar cikawa, da kuma duk abin da aka sa a gaba, Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe a ciki. Neman tsari a gurin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da fitintunu na ƙarshen zamani. A neman tsari a gurin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala daga fitinar kabari da azabarsa, da abin da ya shafi su'ul hisabi gobe kiyama, Da kuma faza'u, tsoro da firgici, duk a nemi tsari a ciki. A kore mutum daga taukin Annabi alaihi salamu, dole sai mun nemi tsari a nan, kada Allah jarabe mu da wannan. Zamiya akan siraɗi, shi ma a nemi tsari a kai. Shiga cikin wuta, a yi wa mutum azaba, da ko muryar wutar ma a roƙi Ubangiji kar ma a ji, Allah ya sa ba za mu ji, muna cikin la yasma'una hasisaha. A roƙi Allah shiga aljanna, musamman ɗiban farko ayarin ma'aiki sallallahu ba azaba ba hisabi. To wannan duk lokaci ne da duk kuma abin da ma hankalinka ba zai kai ba, tunanin ɗan adam ba zai kai ba, burin ɗan adam ba zai kai ba, Allah yana da shi na alheri. Dunƙule suka ce ya baka, ya ba zuri'arka. Sharri wanda ka tuna da wanda baka tuna ba, wanda ɗan adam ya sani da wanda bai sani ba, na duniya da lahira, roƙi Allah tsari, tsari na har abada. To wannan su ne abin da ake yi a cikin wannan goman na ƙarshe. Haka kuma sada zumunci, haka sasanta tsakanin mutane in an samu sun saɓa, a sasanta su zama sun daidaita. Wanda za a yi wa nasiha a yi wa masa, duk abin da za a yi saboda Allah za a yi, saboda a samu wannan alherin, kuma a sa addu'a cewa Allah sa alherin ya ɗore, mutum ya zama mai himma da tsayawa tsayin daka da jajircewa a cikin sha'anin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da kuma sha'anin harkokin rayuwa. Waɗannan su ne abin da za a iya cewa. To sai kuma ranar 9 ɗin ita ce ranar Arafa. Ita wannan rana tana da alfarma sosai, kuma ana yin azumi a cikinta. Azumin cikinta, kamar yadda Abdullahi ɗan Abu Qatada ya rawaito, Muslim ne ya rawaito hadisin, Annabi alaihi salamu ya nuna mana an tambaye shi akan azumin ranar Arfa, sai ya ce yukaffiru sanatal madiya wal baqiya, yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da kuma wacce ake ciki. Amma magana ce dunƙulalliya. Shi ita ranar Arfa in ta zo, shekarar da ake ciki sauran kwana 20 ko 21 ta ƙare, to ita ce a sanatul madiya, ita ta wuce, ɗan abin da ya rage kaɗan ne. Wacce kuma ake ciki ita ce wacce za ta shiga. To zai kankare zunubin shekarar da mutum ya rayu har zuwa nan, da kuma sabuwar shekarar za ta shigo, zai kankare zunuban da suke cikin wa'annan. Shine alherin azumin ranar Arfa. Sannan kuma ita ce ranar da Iblis ba a taɓa ganinsa ya ƙanjame, ya mokaɗe, ya molaƙe, yana kururuwa, ya rasa inda zai kansa, zazzaɓi ya rufe shi. In ma akwai wanda ya wuce typhoid, to ta kama shi, saboda yanda yake ganin Allah yana holi na rahama, ina yafe manya-manyan zunubai a wannan ranar. Saboda Iblis ya ta kururuwa, ya rasa yadda ta birgima, to haka Ubangiji yake yi. Wanda suke filin Arafat yan gata ne, kamar a bakin indararo suke, ruwan rahama yana ta zuba. Sauran duniya kuma kamar ruwan sama ake yi. Da na can da wanda bai samu damar zuwa can ba, duk abin da aka roƙi Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana amsawa. Wannan su ne nafahatu na Ubangiji Subhanahu wa ta'ala wanda yake a taƙaice. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi. Algata malam, nakan ji ana cewa dararen wannan kwanaki goma sun fi wunin su albarka, wai saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki cewa wal fajr wa layalin ashar. Tunda ya ambaci dararen to sun fi falala fiye da wuni. To ya malam zai ce akan wannan?
To ai Annabi alaihi salam ya gama zance tun ce ma min ayyamin al'amalu salihu ahabbu fiha ila Allah min hazihi al-ayyam. Kwanakin ake nufi da daren da ranar kawai, duk sai ka haɗa. Shi ba wai a wayannan goman ba, duk abin da za a yi mafi yawan dare ya fi rana ne ai, a ko a wani abu ma. Shi yasa duk abin da Allah zai mafi yawa a dare yake yi. Lailatul Qadr har gaba da rana ba da daddare ne. Isra'i ma asra bi abdihi laila, mafi yawan nafahatu nasa a cikin dare ne. Sannan saukowa da ikon Ubangiji yakan yi a saman duniya, a dinga holi ana neman waye mai buƙata, ai a dare ake yin sa. Da dare wani abu ne da Allah ya keɓanci al'umma da shi mai alheri. Abin da ake buƙata dai a tashi tsaye, ai ayyuka na gari dare da ranar abin gabaki ɗaya, tunda wunin namu ne alherin, daren ma namu ne. Ba wanda ya maka wani shamaki ko ya maka dabaibayi ko tarnaƙi, za ka yi ta amfani da su ne gabaki ɗaya saboda dama ce. Ko mutum bai sani ba, abu ne sa ake dagiya, bai sani ba, wataƙila wannan damar ba za ta sake maimaituwa ba. Lokacin da abin zai dawo mutum yana kabari. To dama sai mutum ya girbi ko ya ci ribar damar da yake da ita. Haka ake so, sa ake hannu baka hannu ƙwarya. Duk biyun ya kamata mutum ya mai da hankali.
Kuma abin da ake buƙata muwafaƙa, Allah ya sa mu yi muwafaƙa. Sai wani abin da shi kuma ban yi magana a kansa ba shine hadisin na Ummu Salama radiyallahu anha, wanda al-Imam Muslim ya rawaito, wanda Annabi alaihi salam ya ce wanda da yake da abin yanka na yin layya kuma yana so zai yi layyar, idza ahalla hilalu zulhijjati, idan jaririn watan Zulhijja ya kama, to la ya'khuzanna shay'an min sha'rihi wala min azafirihi shay'an ko la min azfarihi shay'an. Kada ya taɓa wani abu na gashinsa, kada ya taɓa wani abu na farcensa. In dai yana da abun yankan kuma yayi nufin zai layya, to daga watan Zulhijja ya kama sai ya daina gyaran fuska, duk wani abu da zai yanke a jikinsa na gashi sai ya bar shi, duk abin da ke jikinsa na farce sai ya bar shi. Annabi alaihi ya ce hatta yudahi, har sai ya layya. Ana gamawa ana yankawa ka je kai, amma kar kai sai ka bar shi haka. An ce wannan hanin na mandubanci ne, kuma akwai hikima a ciki da Annabi alaihi salam ya ce ai haka ɗin, saboda lokacin da aka yanka ragon, ana yanka shi kafin jinin ya je ƙasa, Ubangiji ya gafartawa wannan. To wannan alherin in kana da abin da za ka yi watan ya kama, to duk abin da yake cikin jikinka ko ƙanƙantarsa ka bar shi don ya ci riba wannan albarkar da wannan rahamar da gafarar da za a yi. Amma in ka yanke shi lokacin za a yi gafara ba za ta same shi ba, kuma gobe kiyama za a taso da shi. Amma in ka yi masa wannan ka bar shi, ka yi layyar aka yi gafarar suna jikinka, to in ka yanke su ka ciccire, ko kiyama ta tashi da wannan gafarar za su tashi. Alheri ne da Annabi sai ke neman mu da shi. Dama Allah yana ce harisun alaikum, mai tsananin buƙata, wato mai tsananin ƙaunar alheri gare ku, abin da hankalinka ba zai kai ba sai ya ɗora mu akai alaihi salam. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ba mu ikon kwatantawa abin da yake ɗora mu akai sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da zan iya cewa dangane da wannan abin da ya shafi wato Arafat da kuma wannan kwana 10 na farko.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Mun zo ƙarshe sai dai.